Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 24. Secondly, womanizer ne first class. Yanzu haka a kamfani ɗin nan inda muke ni da shi, za a iya samun mata more than five da za su yi testifying hakan a kan shi. The last and worst shi ne, bai damu da addini ba. Dan zan iya ce miki tun dawata daga Dubai, ban taɓa haɗuwa da shi ko da a hanyar masallaci ba. Sannan munafiki ne. Ke kin san haka? Dan tun muna yara abin da ya fara haɗa ni faɗa da shi kenan. Awal yakan shiga tsakanin ɗa da mahaifi, ya haɗa su faɗa na har abada. Idan na ce zan tsaya lissafa miki munanan halayensa, za mu jima a nan. All I'm saying is ki yi ƙoƙarin rabuwa da shi, kuma ki ta'ada Allah ya yi miki san shi. Saboda Aima is not the type of man da nake miki fatan ki spending the rest of your life with. Ita kanta Aima wa'annan halaye na Awal sun sake tabbatar mata da ba son ta yake ba. Wato yana tare da ita ne amma yana can da wasu matan. Amma kullum ƙaryar da yake shirga mata wai ba shi da kowa sai ita. A hankali ta ce, "Insha Allah yaya." Dan ita kan har ga Allah ko san Awal zai kashe ta, ta fita a hanyar shi kenan har abada. She can't live with this type of man as a husband. Arshad ne ya katse mata tunani ta hanyar cewa, "Sai maganar mu ta biyu, is about Huda." Da murmushi ta dago tana kallon shi kafin ta ce, "What about her?" Murmushi sannan ya ce, "Kin san taste ɗinta? As in abubuwan da take so. Ina so in ɗan yi mata shopping ne, kuma ina son siya mata waya." Murmushi ai mata sannan ta ce, "To dai na farko na san tana son perfumes da abaya da rings, sannan her favorite color is blue. Irin royal blue ɗin nan. About the phone kuma, ko jiya da ta ɗaga wayata sai da ta ta yabawa tana cewa wai wayar ta mata kyau. Ta ranar farko da ta fara gani lokacin mun je musu visiting, ta yi ta juya waya tana game tana kallon hoto, ta ce min wai wayar ta burge ta sosai." Kallon wayar Aimaye mai kira iPhone 12 mini kafin ya ce, "Okay, shikenan. Eh, abin da take so kenan. Abaya, perfumes, rings. Is that all?" Gaskiya I think shine abin da ta fi so. But za ka iya ƙara abin da kaga ya kamata ko? Cewar Aima. Hamma Arshad dai sannan ya ce, "No problem. Goben Allah ya kai mu sai ki raka ni mu je mu kai mata ko?" "Okay." Shine abin da Aima ta ce tana murmushi. Miƙewa Arshad yana miƙa sannan ya ce, "Sai da safe, bacci nake ji." Ta yi masa sallama. Har za ta fita sai kuma ta juyo ta ce, "Ya Arshad, ka samu lauya ne? Na ga baka wani shiri. Gashi an ce Monday." Murmushi sannan ya ce, "Zan ga lauya. Aslam ya ce zai mishi magana. So zan gan shi gobe around 11 da daddare. Insha Allah ba ma za mu shiga kotun ba. Ki dai taya na addu'a." "Insha Allah," Aima ta ce tana kallon shi har ya shige ɗaki. Sannan ita ma ta juya ta fita ranta babu daɗi, duk ta yi laushi tana ta tunani. A haka ta fito daga corridor ɗin side ɗin nasa. Kwata-kwata hankalinta bai kai kan main falo ba, ta nufa hanyar staircase wanda zai sada ta da ɓangarenta. Muryar mami ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da take. Jin tana cewa, "Ke Aima, wai ba kya ji ne? Tunanin me kike yi ne haka?" Da sauri ta jiyo, da kyar ta iya janye idanunta da suka sarƙe cikin na Awal wanda ya wani hakimce akan kujera gefen mami yana binta da kallo. Ɗauke kai ta sannan ta ƙarasa cikin falon ta nemi waje ta zauna, a ranta tana mamakin God irin na ya Awal. Despite abin da ya wa Arshad, kalla yadda ya zo ya baje a falonsa yana hira da mami, tsaba tsaurin ido. Wata zuciya ta watan zira ta faɗa mami halin da ake ciki, sai kuma ta tuna da Anta Adama, da kuma yadda shi ma ya Arshad ɗin ya shiru yana fatan komai ya zama ya daidaita kafin Monday. Kar ta je ta haɗa gurmi kuma a zo case ɗin ya mutu, amma faɗa tsakanin iyayensu bai mutu ba. Muryar mami ce ta dawo da ita daga wannan tunanin. Jan tana cewa, "Awal gaskiya to akwai matsala a tattare da Aima. Ba fa jina take ba. Ke wai me yake damun ki ne? Ina Arshad ɗin yake? Daga fitowa daga wajen shi kin yi wani sanyi haka sai tunani? Lafiya yake dai ko?" Bara dai in je in gan shi kawai. Mami ta karasa magana tana miƙewa. Direct ta nufa hanyar side ɗin Arshad. Ko Aiman da take ce mishi lafiya ƙalau yake bata tsaya saurare ba. Mami tana shigewa Awale ta so ya zo har kan hannun kujerar da Aima take zaune ya zauna. Yana zama ta miƙe da sauri ko bi ta kanshi bata yi ba ta wuce ta yi hanyar sama. Da sauri sha gabanta yana ƙoƙarin kallon ƙwayar idonta, amma ta ƙi ta bashi haɗin kai. Haɓarta ya kama da ƙarfi ya ɗago fuskarta har sai da ta yi ƙara kafin ya ce, "Ba na son raini. Wannan attitude ɗin fa." Dukkanin ƙarfinta ta sa ta bige mishi hannu ita ma, sannan ta ce, "Out of my way, zan je ɗaki, I have better things to do."
Ƙura mata ido ya na 'yan mintoci, can ta ga ya fashe da dariya hada ɗan riƙe ciki. Sai da ya ɗan tsagaita sannan ya ɗago yana kallon hanyar side ɗin Arshad yana murmushi yana shafa lallausan sajensa a hankali. Ya ce, "Arshad, Arshad." Kafin ya juyo ya ce mata, "Ya min spoiling beans ko? Me ya ce?" "Ban sani ba." Shi ne abin da Aima ta ce sannan ta yunkura za ta wuce. Da ƙarfi ya sa hannu ya fusgo ta ta dawo gaban shi kafin ya ce, "Ba mu gama magana ba. Da haka ya going nowhere. Idan kina so ki tafi, you better drop this attitude and talk." Ya ƙara shi magana yana mai haɗe rai. Mamaki kawai take yadda ya iya juya mata lokaci ɗaya kamar ba Awal ɗinta bai lallaɓa ta ba. Tabbas ta kusan tafka babban kuskure a rayuwarta. Allah ya taimake ta da ta farga da wuri. Ƙwallar da ta je tana shirin zubo mata yasa ta ja veil ɗin doguwar rigarta ta hau ƙoƙarin sharewa. Bin ta fara yi da kallo from head to toe. Can ya ja ajiyar zuciya ya sauke. Sannan a hankali ya matso dab da kafaɗinta. Ya ce, "Baby, this is all your fault. Ki yi haƙuri to da na fusgo ki. Don't cry, kin ji?" Daga kai kawai tai ba tare da ta ce komai ba. A hankali ya saki wani killer smile sannan ya ce, "Yauwa dear. To yanzu about that kiss." Ya faɗi yana kallonta da murmushi akan fuskarsa. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. A zuciyarta tana jin tabbas is about time ya kamata ta yi wa Awal wankin babban bargo. Dan ta lura bayan mugayen halayensa har da taɓa hankali ma yana damunsa. Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "It's clear abin da kake so daga wajena. Awal, ya kamata ka farka ka daina deceiving ɗin kanka. Dan ba so na kake yi ba wallahi. Kuma abin da kake buƙata daga wajena ni Aima ba da ni ba. Me zai hana ka tafi wajen 'yan matanka? I'm pretty sure za su maka wanda ya fi wannan without any hesitation. And please, kar ka sake shigowa gidanmu, tunda har za ka iya waya Arshad abin da kai. So I don't think I deserving any love or kindness from his family. And yes, Allah zai fitar da shi daga tukun da ka haɗa mishi. Ka sani mai gaskiya kullum shine a sama. Look at you, akan abin duniya, you have turned into a monster. Baka da aikin da ya wuce ka haɗa wannan da wancan, ka haɗa wancan da wancan, duk saboda kuɗi. Alhamdulillah, mu ba nan ne a gabanmu ba. And one more thing, Allah ya isa na deceiving ɗina da ka dinga yi. I thought you love me truly. Ashe can kai wani shirme kake tunani. I'm like a sister to you. So ba zan ce maka na tsane ka ba, but ina so ka ajiye wannan at the back of your mind. Ko ni da kai kaɗai muka rage a duniyan nan, ba zan haɗa kowane irin relationship da kai ba. Tana kaiwa nan ta watsa mishi harara sannan ta ce, "Womanizer irin ka." Da mamaki yake ta kallanta tunda ta fara magana. Tana dasa aya ya hau tafi. Ya yi kusan su huɗu sannan ya ce, "What a great speech, Aima. Hope you are done. Saboda now it's my turn. Abu biyu kawai zan iya faɗa miki yanzu. First, you are right. Ba na son ki. You are not my type. Sometimes idan muna zance ji nake kamar in kuka tsabar takaici. Kawai daurewa nake. Ke, to be sincere, ni ko irin soyayya ‘yan uwantakan nan ma bana miki. Da haka don't even think wai kin yi rejecting ina ne, Aima. I never loved you from day one. Kuma kina da wayo, for that I salute you. Sannan Allah ya taimake ki da ka gano gaskiyar lamari. Sannan yayanki shi ma ya yi playing role wajen ceton rayuwarki. Because I was planning in using ɗinki ne, sannan na dumping ɗinki. Saboda ina son koya yayanki hankali akan takura min da yake yi. Abu na biyu, kin ga ba son ki nake yi ba ko? But abin da Arshad ya mun, ya mun ciwo. So ga sako ina so ki bashi from me to him. Yadda ya raba ni da ke, to kar ya bari in haɗu da girl ɗinsa. Yana gama faɗin haka ya juya fu ya fice kamar zai tashi sama. A wajen Aima ta tsuguna ta fashe da kuka. So kawai all this time yana kallon ta ne as a fool. Sai kuma ta fara maimaita alhamdulillah da Allah ya tseratar da ita. Gabanta ne ya faɗi da ta tana abin da ya gama faɗa akan Huda yanzu. A hankali ta ce, "Allah ya sa kar ya Huda komai." Tana gama faɗa hakan ta miƙe tana goge hawayenta, wanda hakan ya daidai da fitowar Momi daga side ɗin Arshad. Salati mami ta saka sannan ta ƙaraso wajen Aima ta riƙe ta tana tambaya ta, "Me yake damun ki? Wani abin ne ya haɗa ki faɗa da Awal ɗin? Me ya faru?" Murmushi kawai Aima ta kafin ta ce, "Ba komai mami, abu ne ya faɗa min a ido." Cika ta mami ta sannan ta ce, "Ke wallahi zan ci ubanku. A'a, daga ke har yayin naki kuna nema ku mai da ni mahaukaciya? Shi ma tun ɗazu nake ta fama da shi akan ya faɗa min damuwarsa. Sai ƙarya ba komai yake ce min. Kuma kina ganin shi kin san yana da matsala. Sannan ke ma yanzu ki ce min wai ba komai? Kuna da wata uwa da tafi ni ne?" Share hawaye Aima tai ta ce, "Momi, ba fa komai. Dan Allah ki yi haƙuri. Zan je in kwanta, kaina na ciwo." "Babu inda zaki je sai kin gaya min matsalar ki yanzun nan." Maman ta faɗi tana sake riƙo Aima da ke ta ƙoƙarin wucewa. A hankali Aima ta ce, "To shikenan mami, I promise zan faɗa miki. Amma sai gobe da safe, please."
Don Allah yanzu kaina ne yake ciwo. Cika ta kawai mamin ta ce, "To Allah ya kai mu." Da alama ranta ya ɓaci. Don fu ta juya ta nufi nasa hanyar staircase ɗin. Sai da Aima ta ga shigewarta sannan ita ma ta kama hanya ta yi sama. Dan ƙariran falonta ta wuce ta shige ɗakinta, wanda shi ma girmansa ya kusan falo. A hankali ta ƙarasa ƙofar toilet ta kama handle ɗin ta buɗe, sannan ta shiga. Haɗaɗɗen ban ɗaki ne mai ɗauke da wajajen wanka daban-daban har uku. Shower, normal bathtub da kuma wani makeken jacuzzi. Sai wani haɗaɗɗen closet da aka ware wa waje shi ma daban kana hangowa ta toilet ɗin. Wayar ta kawai ta aje akan doguwar drawer gaban madubi da ke toilet ɗin, sannan ta nufi wajen wanka. Ta faɗa cikin bathtub ɗin, ko slippers ɗin da ke ƙafarta bata cire ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta sakarwa kanta shower a cikin bathtub ɗin. Ta daɗe haka, jin mura har ta kama ta yasa ta miƙe ta fito tana ɗigar ruwa. Da kyar ta iya cire kayan jikinta, ta ɗaura towel ta faɗa gado. Tana yin addu'a ko minti ba a yi ba, baccin takaici ya awon gaba da ita. Washe gari tana fitowa za ta yi breakfast a main parlour, mami ta hau tambayar ta. Gaba ɗaya sai ta rasa me za ta ce mata. Suna haka sai ga Arshad ɗin shi ma ya fito, nan ta haɗa su ta yi ta tambaya. Ai mace ta ce, "Mami, ba fa wani abu ba ne. Kin ga shi yaya wani ɗan faɗa ne ya haɗa shi da budurwar shi, shi yasa kika gan shi a haka. Kuma ƙawata ce. Shi ne ni ma haɗa da ni ya min faɗa, wai ai laifina ne." Da sauri mami ta ce, "Wace ce wannan ɗin? A ina take?" "Huda." Shi ne abin da Arshad ya ce yana ƙoƙarin ɓalle cufflinks ɗinsa. Sannan ya ƙaraso ya zo ya kama hannunta ya kissing kafin ya ce, "Good morning, mami." "Morning. Wait, Arshad. Hudan dai? Wannan yarinya da Aima ta taɓa bani labarin an kai su school ɗinsa a scholarship har tana yi musu lesson?" "Yep." Shi ne abin da Arshad ya ce yana mai ƙarasa dining ɗin. Sannan ya ce wa Aima, "Hurry, kisan za mu fita, ina so mu ƙarasa before 12, don zan je KD a yau." "Ok," Aima ta ce, ita ma tana ƙarasowa dining ɗin don yin breakfast. Da sauri mami ta ƙaraso ta ce, "Wai Arshad, me yake damun ka? Ka san dai ba zan taɓa bari ka auro mini yarinyar nan ba ko? Ke kuma ai munafuka. Ai kin san da zancen, amma shine biki taɓa gaya min ba. To bari in gaya maka. Ka san Sanato Bashir aiko? To akwai daughter ɗinsa, takwarata ce. Tun kuna yara idan zaka tuna, mamanta da sirikina take kiranka. Ni a tunanina you are not ready for marriage, shi yasa ban fara magana ba. Ashe kai kana can ka liƙe wa 'yar da ubanta ba kowan kowa ba. Har da wani rashin lafiya jiya a kanta saboda kun yi faɗa. To wallahi ka fita a idanuna, in ba haka baranka zai mugun ɓaci. Dan ba zan haɗa iri da talakawa ba wallahi." Murmushi Arshad ya sannan ya ajiye cokalinsa ya miƙe ya ce, "Mommy, Huda is not poor, okay? She is very rich. Kawai dai ban san dalilin da yasa iyayenta suka zaɓi ta tafi a scholarship ba. Please mami, dan Allah kar mu yi haka da ke mana. I love her a lot. So dan Allah kada problems ɗin su fara rising daga wajenki, please. In kika yi min auren dole da waccan yarinya da kike magana a kai, tabbas za ku samu matsala ne ke da friend ɗinki. Saboda I can't take care of her daughter, tunda ba santa nake yi ba. I need your support akan Huda, please. Dan Allah mami." Kallonsa ta tsaya tana yi, hakan yasa ya saka mata murmushi ya ce, "Thank you, you are the best." Bai jira jin me za ta ce ba ya fice yana cewa Aima ta same shi a mota da wuri. Da ido mami ta bi shi har ya fice. Kwafa tai sannan ta jiyo kan Aima. Aima tana ganin haka ta miƙe da gudu ta hanyar sama tana cewa mami, "Bara in shirya. Kada ya Arshe da ya faɗa ya ce na shanya shi." Bata wani daɗe ba ta sako. Ta ɗoro abaya da veil akan English waist ɗin jikinta. Nan ma da gudu ta fita tana cewa, "Kin ga mami, har yaya fara jera min miss call. Bara in je na dawo za mu yi magana." Sarai mami ta fahimci dodging ɗinta Aima take, saboda ba ta son ta yi mata magana. Ta so tsayar da ita, amma kafin ma ta leƙa tana an buɗe musu gate sun fice. Abin duniya duk ya tari ya ishi mami, hakan ya sa ta miƙe. Hijab ɗinta kawai ta ɗauka ta nufi gidan mom. Tana shiga kuwa kamar haɗin baki ta tarar da Ummi ita ma a falon. Sai da ta nemi waje ta zauna suka ɗan gaisa tukunna ta ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da na same ki a nan." Murmushi Ummi tai kafin ta ce, "Me kuma ya faru yanzu?" A jiya zuciya mami ta sauke sannan ta ce, "Aima da Arshad ne. Wai a ce yaran nan har sun san su haɗe min kai suna kuskus a tsakaninsu?" Sai a lokacin tukunnan mom ta yi magana ta ce, "Haba mami, ai abin farin ciki ne ma a ce ‘ya'yanki sun haɗe kai. Kin ga baki da matsala kenan dan babu mai iya shiga tsakaninsu." Murmushin takaici mami tai kafin ta ce, "Na san da wannan Adama, amma abin da nake so ki gane shine da a ce abin kirki suke kulla to da sai na fi kowa farin ciki. Kin taɓa jin labarin wasu yara da Aima take gaya min Arshad ɗin ya kai ya haɗa ta da su?" Shiru su mom ɗin suka yi kamar suna ƙoƙarin tuna wani abin.
Kafin can mom ta ce, kamar na ji ta ce Sakina ko? Wayanda take cewa ɗaya yarinya tana kama da Aslam. Allah ya miki albarka Adama. Su dai, to wai ɗaya fa yake so. Shi ne suke ta kuskus ɗinsu. Jiya Arshad ɗin ina ga har kuka yayi, wai ta ƙi ɗaukar wayar shi. Ko faɗa suka yi oho musu dai. Ummi ta ce, amma dai yaron nan an yi ja'iri. Yanzu ya za mu yi da maganar Khadija? Kin san ko jiya sai da na haɗu da mahaifiyarta a wajen gyaran farce? Tana ta tambaya ta ya sirikinta. Har ma take gaya min next week Khadijan za ta dawo, ta kammala masters ɗinta. Banda Arshad ma dai da abin shi, da class ɗinsa da komai, amma shi ne zai je ya ɗauko mana waccan? Dama wallahi ni jikina sai da ya bani. A yanayin labarin Aima, kamar har da provision yake mata a lokacin da suke makaranta. Cewar mom. Da sauri mami ta ce, kin ji ko? Ɗazun nan kuma ya gama ce mun wai ai she's very rich, waye da waye. Kawai dai iyayenta sun yi choosing ta tafi scholarship ne, waye da waye. Murmushi mom ta yi, ta ce ƙarya yake. Ai Aima ta taɓa ba Awwal labari. Ta ce yaran ko isasshen turanci ma ba su iya ba. Ita ta dinga yi musu lesson lokacin tana can. Da za ta tafi ma sai da ta haɗa su da wasu. Wa'anne yara ne da suka samu good foundation a makarantar kirki za a ce ba su iya turanci ba saboda Allah? Kawai dai ƙoƙarin watsa mana ƙasa a ido yake yi. Kamar mami za ta yi kuka ta ce, ni ba nan ne ma problem ɗina ba. Dan bai auri Khadijan ba ya watsa min ƙasa a ido shi ya sani. Ni babban bakin ciki na kai ya ɗauko min yarinyar da bata waye ba. Ba na son haɗa jini da su kwata-kwata. Zuciyata za ta iya bugawa. Kamar yadda yake son yarinyar nan, in dai ya aure ta to shikenan, ni da shi sai dai kallo daga nesa. Dan na san janye shi za ta yi ma gaba ɗaya. Ga ta kuma 'yar matsiyata. Na san ta dinga saka yana yi wa iyayenta abubuwa kenan. A gindinsu duk kuɗin shi zai ƙare. Murmushi Ummi ta yi. Da dafa kafaɗa ta ce, ki kwantar da hankalinki. Grandpa ma ba zai taɓa yarda da wannan haɗin ba. Kin san yadda yake ai. Fa, grandpa ɗin nan ba a gane alƙiblarsa. Kar mu dogara da shi ya je ya watsa mana ƙasa a ido. Mu dai nemo wani solution ɗin gaskiya. Don wallahi ko ni na ji bana son yarinyar tun ma kafin a je ko ina. Kuma da gani yana son ta, over ma kuwa. Kina ji fa jiya har da kuka. Ƙato da shi. Cewar mom. Ummi ce ta ce, na san ba a gane alƙiblar grandpa, amma kin san yafi kowa kin haɗa jini da talakawa ko? Ki tuna Aisha fa. Mom ta yi saurin katse ta ta hanyar cewa ai ba mu gama confirming ɗin yanayin gidan su yarinyar ba. Idan aka yi rashin sa'a kuma ta fito daga middle class, ai an gama magana. Dan grandpa ba lalle ya hana ba. Kawai mu ba ma son yarinyar ne, in ya aure ta akwai matsala. Kar ya manta da mu da uwar shi. Kuma sannan kin fi kowa sanin manufan mu akan auren shi da Khadija ko? Shiru Ummi ta sannan ta ce, haka ne kan gaskiya. To an jima ki sa Awala bigi cikin Aima mana. Na san ba za ta san lokacin da za ta faɗa mishi komai ba. Ba ma magana da shi, amma zuwa an jima ki kira shi ki tambaye shi ɗin, maybe zai yi. Me ya haɗa kwa da ba kwa magana? Ummi ta tambaye ta da mamaki akan fuskarta. Murmushi mom tai sannan ta ce, ba komai, ki manta kawai, wani issue ne na daban. Tana magana tana sata kallon mami. Ita kan mami gaba ɗaya hankalinta baya kansu, ta tsunduma duniyar tunani. Kawai zooming take, gashi har an yi auren Huda da Arshad. Hudan ta sa Arshad ya daina kula ta, ita kuma sai bauta yake mata daga ita sai iyayenta. Yana ta kula da ita Hudan baya son ganin ɓacin ranta. Ita kuma mami an ajiye ta a gefe. Sai da Ummi ta ɗan taɓa ta tukunna ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Fahimta yadda du ta gigice da suka yi, yasa suka yi ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali tare da alƙawarin za su saka Awala bigi cikin Aima. Daga nan sai su san abin yi. Da kyar dai suka samu mamin ta ɗan kwantar da hankalinta. Da yamma kuwa Awala yana dawowa, dama Ummi ta yi mishi message akan tana son ganin sa. Hakan ya sa wanka kawai ya nufi gidan. Bayan sun gaisa ne take gaya masa dalilin kiran. So suke bigi cikin Aima. Akwai wata yarinya budurwar Arshad da suka fahimci yana mugun so, har mami yake wa in ja akan yarinya. Bayan already an yi maganar shi da Khadija. Sannan suna son sanin gidan su yarinya da yanayin gidan, daga nan sai su san abin yi. Murmushi kawai Awwala ya bayan ya gama ji, sannan ya miƙe tare da yi mata alƙawarin insha Allah zai binciko musu. Daga haka ya mata sallama ya fita a gidan ran shi fes. Yana koma ɓangaren su, da ɗaki ya wuce, ya ɗau waya ya kira main driver ɗin estate ɗin nasu na yanzu. Da yake dama shi ma duk bakinsu ɗaya, Michael. Cikin girmamawa Michael ya gaishe shi. Nan Awwal ya zayyano mishi abin da yake son ya mishi, sannan ya kashe wayar, yana wani killer smile. A ran shi yake tunanin abin da zai yi wa Arshad, dan da dai gashi an tabbatar mishi yana mugun son yarinya. Su Ummi kuma ko sun sake mishi magana, kawai zai ce musu ya manta ne, dan baya so su shigo case ɗin ba tare da ya gama abin da ya shirya yi ba. Kai jama'a, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Wato maƙiyinka duk inda yake abin gudu ne. Yanzu duk abin da Awwal ya yi wa Arshad bai ishe shi ba, sai ya ƙara shiga rayuwarsa ya ƙuntata mishi fiye da yadda ya a baya. To Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Ko ya za a ƙarƙe? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.